To, assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a Fa'ida ta Kowa. Wanda kuma saboda ta kowa ce shi isa komai ma muke ɗauko shi abu mai muhimmanci domin faɗakarwa a wannan ɓangare. To, kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa akan irin abubuwan da cibiyar nan ta Fa'ida ta Kowa take gabatarwa, musamman a mazauninta na dindindin da take da kuma cikin channel ɗinmu da muke daɗa wayar da kan al'umma muke gabatarwa. Insha Allahu yau ma haka za mu ci gaba da tattaunawa. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, abin da muka faro dai akan bayanin irin abubuwan da muke gabatarwa, mun faro kuma insha Allahu za mu ɗora, saboda za mu yi maganganu da yawa musamman akan kishiyoyi, surukai ne, kamar 'yan mata da suka daɗe a zaune a gida, su ma duk za mu tattaɓo su, da waɗanda suka yi shekaru su ma ba a yi aure ba an shekara, ko kuma da dattijo ya auri 'yan yarinya, duk dai irin waɗannan abubuwa za mu yi ƙoƙari mu ga cewar muna ɗan taɓo su ɗaya bayan ɗaya, da mutane ne za su amfana kuma za su faɗaka akan wasu abubuwa, da irin iyali mai girma ɗin nan, iyali mai yawa, watakila a irin gidajen dama kenan, don tunda yanzu shi ma kansa malam ɗin yana faɗa, in za ka yi aure sai ka tafi can wata unguwar, ka gudu ka bar unguwar ka je ka yi aure. To malam, dai ga ɗan tsokaci na yi saboda dai masu kallon mu su san cewar duk irin abubuwan da Fa'ida take gabatarwa kenan.
Fa'ida ta Kowa. Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa a fitowar da ta gabata dangane da wannan guri da aka buɗe, dama mun yi bayani cewa guri ne da muke son a kawo wani sabon ci gaba ko kuma a ƙarfafi wani sabon ci gaba wanda wata duniyar ta daɗe da nisa a cikinsa, amma kasancewarsa mu a nan gurin baya cikin al'adarmu ko kuma ba mu waye sosai da shi ba, sai ake ganin su wani abin kyama ne ko abin ƙasƙanci. To shi ya saka muka ɗauki lokaci muka ce a fitowa da mutane ma su ga hoton abin na gaskiya. Duk sanda aka yi maganar haɗa aure, iya abin da yake zuwa zuciyar mutane, ko aka ce ga wani marriage counseling center, iya abin da yake watsuwa mafi yawan lokaci a zuciyar mutane, wace ce ta yi kwantai a kai ta a neman mata miji.
To Allah na tuba, yanzu in dai kwantai ne gidan kowa da.
Amma abin da kuma mutane suke mancewa shine yadda muka faɗa a satin da ya gabata, iyaye suna yin gwari. Kin san gwari da ake na kamun ga, sai a je sai a ɗauki wani abu. In aka ɗauki kamunga, sai kana ganin ƙasƙanci ne ko wulaƙantarwa, ba da ko ƙasƙanci ne ko wulaƙantarwa ka kai 'yarka ko ka haɗa 'yarka da counseling center ko gurin haɗa aure. Amma kuma tsabar gwari sai ka je ka ɗauki kuma 'yar taka ka ba ta aikin da ba nata ba. Su waɗannan counseling center ɗin da su waɗannan counseling center da ake faɗa da counseling center nan da ake faɗa da gurin haɗa auren, su professional ne, alal aƙalla ko ba banza ba sun yi aure, dattawa ne ko kuma sun yi aure. To idan ka kai 'yarka ka ce a neman mata miji, ɗaya kenan ko da kuma ka ce da 'yar da bata taɓa yin aure ba, Bata san meye namiji ba, ka ce ta je ta nemo miji ko ka ba da ita aure, wanne ne kai gini akan tubalin toka?
Aure ba. Sosai ma.
Saboda haka bar wa 'yarka ragama da babarta cewar ta nemo su nemo mijin aure, in ba haka ba za ka ba da 'yarka. Kai da kanka ka san matsalar matarka, kai ka san yanzu magana kake ta ita ya za ka saita ta, amma ka ce wai ita za ta saita rayuwar wata, da kuma rauni da jagoranci da Allah bai ce a danƙa wa mata ba, ka danƙa mata ba ma jagorancin kanta ba, so kake kuma ita za ta zaɓo wa 'yarka ya mace. Mafi yawan lokaci mace in aka ce ta zaɓo 'yarta mace, matsalar da take ciki kawai take kalla, sai ta kauce, sai ta kauce wa 'yarta irinta. Idan mijinta talaka ne, talauci ne matsalar, za ta so mai kuɗi a kowane hali. Idan mijinta tafiye-tafiye yake, za ta so mazaunin gida ga 'yarta. Saboda haka bata da criteria. Kai ma kuma da ka ce musu su je su zaɓi mijin, baka ba su criteria cewar kai ni da nake fita Na san halin maza, ni namiji ne.
Sosai.
Akwai maza kaza, maza kaza, akwai samarin shawo, akwai kaza. Saboda haka in kun zo zaɓar ku kiyaye. Wanda in ma ka ba su ba lallai su yi amfani, to ba ma ka ba su ba. To ashe ka ga mai hankali zai gwammace wancan zaɓin na farko, ya je ya samu masana ɗin nan da suka buɗe guri da niyyar haɗin aure ko counseling center wanda za su taimaki 'yar, ko da ita za ta zaɓi mijin, su ba ta rariyar da za ta tace wanne za ta zaɓa. Amma in ba haka ba ka ce 'yarka ta zaɓi miji, za ta tafi da zaga-zaga, ta je ta yi muku tankaɗe da tsakuwa da tsakin da komai su shiga. Daga ƙarshe ku zo ku kasa cin tuwon zaman ya ƙi daɗi.
Sosai kuwa.
Wani ɗan uwanmu da ya yi auren aka irin wannan, sai yarinya ta samu wani ya zo yana son ta. Sai uwar ta zama kare a ran ai irin ita 'yarta ta samu miji kaza kaza. Shi kuma ya fahimci mijin nan kamar ɗan shaye-shaye ne, an ce Legas yake zuwa ko Abuja neman kuɗi. To lokacin da aka zo aka yi aure, da ya ba su shawara cewar kada a yi, shi ya san daga yadda ya fahimci mijin nan fa ba natsatstse ba ne, sai suka ƙi yarda. Uwar sai ta nuna ita ta samu miji kaza da kaza da kaza. 'Yan uwanta sai suka zuga 'yan uwan uwar, ai dan me zai da sai aka je. Shi kuma sai ya fushi ya yi la'ubali, shi kenan ki je ki zaɓo miji. Ki zai duk wanda kuka kawo, aka kawo aka yi aure. Yanzu an yi haihuwa ɗaya.
To.
Tunda ta taho gida za ta haihu, ashe dab da kuɗin hayar zai ƙare ne.
A a a a a a ba a samu na ƙara ai dole.
Yanzu ta fi wata 6 a gida. Sun kore su daga gidan, kayanta sai ɗebewa aka, shi uban yana da ɗan wani ƙaramin gida da yake gini. Ba a gama ba, amma tunda an yi rufi sai aka kai kayan can.
Mm.
Sai waya yayi wa yarinyar da Allah a kayan da aka ɗiba da nasu yana so zai ɗau wasu. Da uban ya je aka buɗe aka ce to kuma yarinya take zaune fa wajen wata 4 5.
Shi ne mm.
Shi wallahi yanzu ma shi bai ci abinci ba tun safe, ta kansa yake. To da kayan ma da zai ɗiba Legas yake so zai koma.
Taɓɗijan. A a cirani.
Aka ce to zancen aure fa ya za ka ce aka tafi? Shi to gaskiya sai dai in za a taimaka a kama masa gida a yi ba wani. Kin ga wancan fushin da mijin ya na uban yayi, ya bar wa uwar ragamar a zaɓar wa 'yar miji, shi ba ruwansa shi ne ka.
Ikon Allah. To. Mm.
Saboda haka muhimmin saƙon da muke so mu kai gare shi shine waɗannan gurare da ake kafawa rahama ne ga al'umma.
Mm.
Ko da ba aure kake so a samo wa 'yarka ba, ba miji kake so a cigita ba, ko da kai namiji ba mata kake so a samo maka ba, idan ka zo irin waɗannan santoci namu na Fa'ida ta Kowa, za ka sami rariya da za ka iya tantance wacce zan aura, ya zan zaɓi mace.
Haka.
Za ki iya samun rariya in ki gane waye samarin shawo, wa zan zaɓa. Tunda iyaye ba sa zaunar da 'ya'ya su koya musu wannan. Amma irin waɗannan santocin yana ɗaya daga hadafin shine sai a baka rariyar ka gane. Akwai wanda yake ganin wai yanzu yadda zai koyi dabara ya gane mace tana son ta gaskiya shine kawai ya je ya ɓoye kansa ya fito a talaka in yana da kuɗi. Wa ya gaya maka dan ka fito a talaka mace za ta so ka da Allah da Annabi? Akwai macen da buƙatar ta ce ta sa take son ka.
Mm.
Wani abokin aikin mu ya zo yana ta wannan yana ta bragging, yana ta kuri, shi yanzu ya sami mai son sa kaza kamar ta mutu. Da ya zo matar har ta fusata, ai kullum hira waje. Na ce zo mu zauna. Da muka zauna da matar ana magana wannan mai son nasa ɗin irin over age ce, ta daɗe ba ta yi aure ba, ta kai wajen 40 ko misalin wani abu makamancin.
Mm. Ta da mm.
Na ce masa ba kai take so ba. Kar ka wulaƙanta matarka ta gida don wannan. Maslahar kanta take duba. A shekarunta yanzu bata da aure, ta samu wani kamar ka wanda bambancin shekarunku shekara 3 ko 4. Za ta iya tafiya ko ina ta yi kuri da ta aure ka. Wanda ta fara cire tsammani da so da ta aure irin ka kuma mai rufin asiri irin ka da kake nuna za ka ware mata ya ce to kar ka wulaƙanta waccan akan wannan.
Da za ta yi aure ba.
Ba wai so ne zallar so na soyayya ba. Maslahar ta ta gani cikakkiya a gunka. Saboda haka dole wataran idan kana son ma yin auren wai so kake ka gane ya za ka gane irin son da mata take maka. Irin waɗannan gurare na Fa'ida ta Kowa suna ɗaya daga santocin da za su baka rariyar ka gane ma wane zama za ku yi, wane irin so take maka, kuma me yasa take son ta yadda ta aure ka. Tunda in every gift given there is expectation of reward. Irin waɗannan santocin amfanin ya wuce haɗin aure kaɗai.
Mm.
Kin ga ko da shi kansa haɗin auren ki kalli wannan fuskar. Yanzu duk mai hankali in dai ya samu irin wannan santa zai ga wata rahama ce ta zo. Ina son yin aure kamar ina son kiwon kaji ne. Sai aka ce ga wani program za a ba mu Na sati ɗaya yadda za ka kula da kajin, wa'inne iri za ka siya, ya za ka mu'amala.
Ka san ko masu ba da kajin ma sai sun koyar da yadda ake.
Da gudu za su
To nan ɗin ma kaga satin ma da ya gabata kaga akwai maza da suka zo, sannan akwai mata ma da suka zo.
To ka gani?
Suna son su yi auren, kowa zai faɗi tunda da fom ne za ka faɗi yanayin irin matar da kake so da sauransu.
Yadda ka gani? To kaga, to in muka ci gaba shine abin da muke sha'awa shine har ma mutum ya zo da wacce zai aura ɗin. Ga wance zan aure ta.
Sosai, eh. Ka je ka samo abinka.
To amma mun zo muna so a ba mu shawara. Sai a ce masa ke wannan da kika zo shi ana sa ran ɗabi'arsa kaza da kaza da kaza da kaza ne. Saboda shekarunsa da yanayinsa da sana'arsa. A nazarce kai kuma wannan da za ka aura, wannan hoton da take baka yanzu kullum bashal tana buɗe baki kaga 33 na yanzu ne.
Ka aka yi auren.
Tunda in aka yi auren kuma ga rayuwar da ake sa ran za ku yi a gida.
Za a yi.
Ba wai saba ba ne, mu dukkan mu haka muke. Lokacin da ka je za ka kama kifi mai su Anty Lami, sai ya samu nama ko wani abu ya sa wa kifin.
Ya sa sosai 'yan dabaru.
Amma in ya kamo kifin, naman zai ci gaba da bashi?
A ina? A cikinsa shi ma zai kai.
Ba zai bashi ba. To yawanci stages, yanayin da ake ciki yana canja mu'amala. Sai wani ya ga in yana son ki ɗin nan, in kika ga wani son da yake nuna miki kan ya aure, sai ki zaci in ya aure ki ke kin gama more namiji.
Sosai.
Kowa kan ya samu komai haka yake masa. In ya samu komai haka yake masa, za mu zo kansa in Allah ya yarda. Bayan komai ya zama man jiki haka yake. Wanda ya faɗa da wannan Anty Lami da tela akan bai ɗinka masa sabuwar riga ba, wannan wataran sabuwar rigar ita za ka ga ya sa a ƙofar ɗakinsa ya mai da ita welcome carpet.
Ta zama ƙwarai ta zama Eh, eh, ya faɗa, eh.
Wannan sabuwar rigar da akan ta ya faɗa ba a bashi da wuri ba, ya kai ta bugu yana lallaɓa ta, to wataran za ga. To saboda haka daga ciki kamar yadda kuma mai gabatarwa ta faɗa, wannan irin wannan santa da buɗe ta kuma da manufar buɗe ta shine za mu akwai services, akwai shawarwari suma da ake bayarwa na zamantakewa. Akwai wacce Allah ya jarrabe ki da zama da kishiyoyi, mijinki ya riga da ya yi aure, ko kuma ke aka auro a cikin kishiyoyi, ko ke za a aura a kai gidan kishiyoyi.
Yau.
Duk mafi yawan lokacin waɗanda za su zo su baki labari, labari za su baki wanda zai jefa ki a cikin fitina. Shawara ce wadda za ta haifar miki da tashin hankali. Yanzu in an zo za a ƙara mace aure, mafi yawan waɗanda za su zo su ziga da ce, ki tashi tsaye kada wannan fa in 'yar gidan malamai ce kar ta yi asiri, in 'yan gidan 'yan duniya ce kar ta je ta yi miki tsafi, in 'yar gidan masu kuɗi ce kar su yi kaza, in ka sai an hargitsa ki. Wallahi ki tashi tsaye, ki je ki nemi magani, ta nemi maganin mata, ta nemi maganin kaza, ta nemi asiri, ta nemi tsiya, ta yi arziki, dukka sai ta haɗa.
Duka.
To idan za a yi miki wannan kishiya ko za ki shiga gidan kishiya, irin waɗannan santoci suna da gwalagwalan shawarwari da dabaru na zamantakewa da za a koya miki. Duka mai hankali aka ce idan kiɗa ya canja dole sai rawa ta canja.
Rawa ma canja sosai kuwa.
Mai hankali kada ki taɓa sa ran cewar ina zaune da mijina ni kaɗai sai muka haifi ɗa kuma zaman mu ya ci gaba yadda muke a da. Muna zaune a waje kan mai aure ni da shi budurwa da saurayi kowa yana gidansu baya ban abinci. Yadda muke tare kuma muka dawo gida yana ban abinci kullum muna tare. In ce zaman su ya zama iri ɗaya da wancan. Hakanan idan an yi sami 'ya'ya, rayuwarku kai namiji sai ya ce kin fi son 'ya'yanki yanzu hankalinki ya mai a'a to kai wane sakarai ne. Yanayi ya canja, rawa ta canja.
Ta canza sosai.
To haka nan ma idan mijinki ya ƙara aure ba wulaƙantarwa ba ne, ba rashin son ki ya koma yi ba. Rawar kiɗan ne ya canja. Mai yiwuwa ma son ki zai ƙaru bayan ya ƙara miki aure. Amma idan baki zo irin wannan santocin an buɗa miki littafin kin ga ma son ne ya ƙaru ba, sai ki zaci ƙiyayya ce, sai ki zaci ai yanzu ya yi aure wulaƙanta ni yake fara.
Sosai kin gane.
Bayan son ne yake canja salo wani lokacin. Akwai da yawa in sun yi aure musamman masu wanda ba su haɗe mata a gida ɗaya ba. In suka yi wannan ɗaukin na bukukuwa na wata ɗaya wata biyu, wataran in yana girki a gidan amarya in ya zo main house ɗinsa sai suna cewa za a rufe ƙofa sai sun gaji da shi.
Sai sun sosai kuwa.
To amma idan baki zo an buɗa miki littafin ba sai shaiɗan na shaiɗan da shaiɗan na mutane sai su buɗe miki rarraunan littafi ki karanta cikin rauni ki waɗa cikin rauni da matsala.
Sosai.
To da haka wannan santa mai albarka ba lallai haɗa aure ba ne kaɗai, akwai counseling yadda aka faɗa counseling shi yasa aka sa masa suna Fa'ida.
Amfanin kowa. Yauwa, abu ne da zai amfanar da kowane ɗabaƙa ta auratayyanmu da zamantakewar mu.
Haka. To, za mu gintse a nan. In Allah ya yarda nan gaba kuma za mu ɗora. Sannan waɗanda za su gan mu ta Facebook, akwai WhatsApp da idan da akwai mai buƙatar wani abu zai iya turo saƙonsa ko kuma dai ta inbox kamar yadda aka saba. Sannan kuma da akwai lambar waya da ita kuma ta kira ce, amma dai WhatsApp ɗin shi ya fi mahimmanci da za a iya turowa, kuma ko da waya ce za a iya yi ta nan. A kar a manta kuma a yi subscribing, a yi liking, sai a yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su gani kuma a amfana gabaki ɗaya. Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Malam, sai a
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, Allah ya datar da mu, Allah ya ba.